وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين. فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاسبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من حسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم. وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون.
الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ibn Taymiyya, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 23 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira 1440, wanda ya daidai da ranar 1 ga watan 12 2018 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako na ranar Asabar, wanda muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan kuma shine darasinmu na 69 a jerin tafsirinmu daga Fatiha zuwa wato darasinmu na ƙarshe. Wannan shine darasinmu na 69. Da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 137, amma kuma za mu haɗa da aya ta 136 saboda suna da dangantaka da juna. Qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في
Na'am.
فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
Allah ta'ala ya ce qulu amanna billahi, ku ce mun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina, da abin da aka saukar zuwa gare mu, wa ma unzila ila Ibrahima, da kuma abin da aka saukar zuwa ga Annabi Ibrahim, wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati. Al asbati su ne jikoki na zuriyar Bani Isra'il. Wa ma utiya Musa wa Isa, da abin da aka ba wa Annabi Musa da kuma Annabi Isa. Wa ma utiya nabiyuna min rabbihim, da abin da aka ba wa annabawa daga ubangijinsu. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba za mu rabe ba tsakanin ɗaya daga cikinsu. Wa nahnu lahu muslimun, kuma mu ga Allah muke mika wuya. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw, idan har sun yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi, to hakika sun shiryu. Wa in tawallaw, idan kuma suka bijire, fa inna ma hum fi shiqaq, to ka sani kadai su suna cikin saɓani. Fa sayakfikahumullah, kuma da sannu Allah zai kare ka daga gare su. Wa huwa samiul alim, kuma shi Allah mai ji ne masani. Sibghatallah, rinin Allah. Wa man ahsanu min Allah sibghatan, wane ne yafi Allah kyautata rini? Wa nahnu lahu abidun, kuma mu gare shi masu bauta ne. Wa'annan ayoyin sun biyo bayan wato faɗin Yahudu da Nasara da suka ce wa musulmi, ku kasance Yahudu ko Nasara za ku shiryu. Suka ce ma musulmi, kunu hudan au nasara tahtadu, ku kasance Yahudu. Su ma Nasara suka ce wa musulmi, ku kasance Nasara za ku shiryu. To Allah ta'ala ya karyata su, ya ce hanyar shirya ita ce millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin. Sai Allah ta'ala ya lakanta wa muminai abin da za su mayar ma waɗancan Ahlul kitabi martani da shi, shine su ce musu mun yi imani da Allah, sannan kuma mun yi imani da wato ainihin sauran annabawa wanda muka ambata a cikin ayar. Allah ya yi hakan domin ya bayyana musu cewa shiriya tana cikin biyayya ga dukkanin annabawa ne. Wato mutum ya yi imani da dukkanin annabawa, imani da dukkanin annabawan Allah, a nan ne shiriya take, ba wai bin addinin Yahudanci ko Nasaranci ba. Shiriya shine ka bi addinin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi, wanda shine millata Ibrahim, wanda yake gaskata dukkanin addinin annabawa. Saboda haka dukkanin sauran annabawa dole ka yi imani da su ba tare da ka rabe ɗaya daga cikinsu ba, sannan ka miƙa wuya ga dokokin Allah miƙawa. Wannan shine addinin gaskiya. Allah ya ce a gaya musu haka domin a lausasa zukatansu, a lausasa zukatan waɗanda suke wato taurin kai da jayayya, a kuma karkato da zukatan da suka guje wa addinin gaskiya, sannan kuma a nesantar da su daga ta'assubanci da kuma taurin kai, domin a tabbatar musu da cewa addinin da Annabi Ibrahim ya zo da shi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi ya zo yana ƙarfafa shi, yana ƙara tabbatar da shi, yana jaddada shi, shine addinin gaskiya, kuma shine addinin da lafiyayyen hankali yake yarda da shi, domin shine addinin da ya yarda da dukkanin annabawa. Amma in ka bi addinin Yahudanci zaka ga ya yarda da wasu annabawa, bai yarda da wa'ansu ba. In ka bi addinin Nasaranci zaka samu ya yarda da wasu annabawa, bai yarda da wa'ansu ba. Addinin da ya yarda da dukkanin annabawa shine addinin da ya fi cancanta a bi. To bayan Allah ya bayyana musu wannan, to sai ya biyo bayansa da bayanin cewa fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Kalmar fa in amanu ana nufin al-yahudu wan nasara, mana idan Yahudu da Nasara suka yi imani da irin abin da ku musulmi kuka yi imani da shi. Abin da yasa muka ce abin da ake nufi da fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw, ana nufin Yahudu da Nasara, domin ayoyin gaba ɗaya mutatabi'at ne, kowace tana bin wata ne, tun daga qulu wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu har ya zuwa qulu amanna billahi, har ya zuwa fa in amanu bi misli ma amantum bihi. Duka jerin siyakin ayoyi bayani suke akan abu ɗaya. Wannan fa'un ɗin da ta aka buɗe ayar da ita aka ce fa in amanu, wannan fa'un ce wadda ta zo litartibi ma ba'daha ala ma qablaha, domin ta jeranta abin da ya wuce da abin da zai zo nan gaba.
Ta zo ne domin ta yi tartibi, don ta jera abin da ya wuce, ta jera abin da ya wuce da abin da zai zo nan gaba, ko abin da zai zo nan gaba da abin da ya wuce, don ta jera abin da zai zo nan gaba da abin da ya wuce a baya. Da Allah ya ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi, kalmar bi misli ma amantum bihi nan malaman Larabci sun yi saɓani akan shin menene ya zo a matsayin ƙari a cikin wa'annan abubuwan guda biyu, shin ba'un ce ta zo a matsayin ƙari ko kuma mislu? Domin an ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi, to wacce ce aka ƙara, harafin ba'un ko kuma kalmar mislu? Wasu malamai suka ce wato kalmar mislu da aka ce fa in amanu bi misli, wannan misli din ita ce za'ida, ita ce kalmar da ta zo a matsayin ƙari. Da haka sai mu kaddara jumlar da cewa fa in amanu bima amantum bihi faqad ihtadaw, domin mislu a matsayin za'ida ce, kalma ce za'ida, domin sai mu kaddara shi da fa in amanu bima amantum bihi, sai mu cire mislu, zaka ga wato zancen ya miƙe yanda ake so. Fa in amanu bima amantum bihi, idan suka yi imani da abin da kuka yi imani da shi, faqad ihtadaw. Suka ce saboda haka kalmar mislu za'ida ce, amma i'raban la ma'ana, wato ziyada ce ta li'irabi ba ziyada ba ce ta ma'ana. Sai kasance ma'anar annahum in amanu bima amantum bihi imanan mumasilan li imanikum faqad ihtadaw, idan suka yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi, imanin da ya zama kwatankwacin imaninku, to hakika sun shiryu. To akan wannan fahimtar sai ya kasance ziyada din an ƙara kalmar mislu ne, ita ce ta zo a matsayin za'ida. Wasu kuma malamai suka ce a'a, abin da yake za'id a nan shine alba'u, harful ba, wanda shine harful jarri. In kuma shine sai mu kaddara da cewa fa in amanu misla ma amantum bihi faqad ihtadaw, ko fa in amanu misla ma amantum ay misla imanikum, idan suka yi imani da misalin irin imaninku. Sai kasance a nan ba'un din ma ta biyu za'ida ce da ta zo a cikin kalmar bihi. Fa in amanu bi, ba'un din za'ida ce, kenan sai mu cire ta mu ce fa in amanu misla ma amantum bihi ɗin nan, ba'un ɗin nan ita ma ta bihi ita ma za'ida ce. To nan maganganu biyu malamai suka yi. Magana ta farko suka ce abin da yake za'id a nan, ziyada a nan mislu ce aka kara. Wasu kuma suka ce a'a, ba'un ce aka kara. To amma dukkaninsu sun yi ittifaki akan cewa ziyadar ta li'irabi ce, ba ziyada ba ce ta ma'ana. Domin a cikin Alkur'ani babu abin da zai zo da ziyada ta ma'ana, wato ya zo a ƙara wani abin da babu wata fa'ida a cikinsa. Ba inda za a zo a ƙara wata kalma ba tare da wata fa'ida ba. Kuma sananne ne a harshen Larabci cewa idan za a yi ƙari ba a ƙara suna, ba a ƙara suna, sai dai a ƙara harafi. A ƙur'ani ba a ƙara suna, sai dai a ƙara mai harafi. Muna da wurare da dama a matsayin misali inda harafi yake zuwa a matsayin ƙari. Allah ya ce fala uqsimu bi kaza, to la ɗin nan sai a ce za'ida ce kenan. Fa uqsimu bi rabbil, wato fala uqsimu ko kuma la uqsimu bi hadzal balad, kenan la ɗin nan suka ce za'ida ce, zaka kaddara shi da uqsimu bi hadzal balad. Kenan ana samun ƙari na harafi, amma ba a samun ƙari na suna. Me yasa? Suka ce li'anna al-isma kalimatan ja'at, ko li'anna al-isma kalimatun ja'at li ma'ana fi nafsiha, domin shi isim kalma ce da ta zo da ma'ana ta karan kanta, amma shi harafi kalma ce wadda ja'at li ma'ana fi ghairiha, wadda ma'ananta ba ta cika sai an haɗa ta da wani. Da haka idan ka ce bi, ba a fahimtar menene bi, dole sai wannan harafi na ba'un ka haɗa shi da wata kalma sannan ya ba da ma'ana. To idan kuma muka auna da ma'auni wanda yake na adalci, sai mu gane cewa abin da zai zo da ma'ana ta karan kansa ko abin da zai zo da ma'ana wadda ba ta miƙewa sai an haɗa shi da wata kalma, shi ya fi cancanta ya zo a matsayin ƙari fiye da abin da zai zo da ma'ana ta karan kansa. Domin kalmar mislu tana da ma'ana ta karan kanta, amma kalmar ba'un ba ta da ma'ana ta karan kanta. Shi yasa ƙara ba'un shine zai fi cancanta a ce fiye da a ce ƙara kalmar mislu. Shi yasa malaman nahawu suka yi inkarin samun ƙarin suna a cikin jumla, a samu ƙari kawai na suna, ba a samun wannan. Suka ce la tuzadul asma'u li'annaha ja'at li ma'anan fi zatiha. Suka ce ba a ƙara suna a cikin jumla.
Domin shi suna yana ɗauke da ma'ana ta karan kansa, bi khilafil harf, saɓanin harafi. To akan wannan fahimta ta malaman Larabci, sai mu ce kenan abin da ya zo a matsayin ƙari a nan shine alba'un, shine alba'u harful jarri. Sai mu ce fa in amanu misla ma amantum bihi, ay misla imanikum, faqad ihtadaw. Idan suka yi imani da misalin imanin ku, sun shiryu. To kowanne ihtimalin guda biyu idan muka ɗauka, duka dai zai kasance ma'anar ɗaya ce. Ai in amanu imanan mutabiqan li imanikum masalan lahu ko mumasilan lahu min kulli alwujuhi faqad ihtadaw. Idan suka yi imani da imanin da ya dace da irin imaninku, wanda ya kama da irin imaninku ta kowace fuska, to hakika mai sun shiryu. To tunda mun ɗauki kalmar mislu ba ƙari ba ce, ta zo ne wadda take da ma'ananta kuma take aiki akan ma'ananta. To sai malaman tafsiri suka ce kalmar mislu anan ma'ananta nafsu shay'i wa haqiqatuhu. Da aka ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi, kenan kalmar mislu ma'ananta anan wato nafsu shay'i wa haqiqatuhu, asalin abu da kuma haƙiƙaninsa. Sai zama ma'anansa almuradu fa in amanu bi nafsi ma amantum bihi faqad ihtadaw. Idan suka yi imani da asalin abin da kuka yi imani da shi, to sun shiryu. Tunda kalmar mislu sai mu zama mun ɗauke ta daga ma'ananta ta asali, mun ba ta ma'anan nafsu shay'i, wato haqiqatu shay'i. Kenan fa in amanu bi nafsi ko bi haqiqati ma amantum bihi faqad ihtadaw. Idan har sun yi imani da haƙiƙanin abin da kuka yi imani da shi, to sun shiryu. Kamar yadda Larabawa suke cewa misluka la yabkhal, misluka la yabkhal, ai irin ka baya ruwa. Ma'ana abin da suke nufi kai baka ruwa, amma sai aka ce misluka la yabkhal, to irin ka baya ruwa, ma'ana kai baka ruwa. To shine ma'anan sa anan. Amma wasu malaman tafsiri suka ce a'a, kalmar mislu tana nan a matsayin ma'ananta ta haƙiƙa, kuma ma'ananta ta haƙiƙa shine ash-shabihatu wan nazir, wato abin da yake kamantacce ne da wani abu. Amma mumasala anan ta abku ne tsakankanin imanin guda biyu, da imanin su da naku. Nan ne mumasalan, wato ta anan ne mumasalan ta abku, ba wai mumasala bace a wajen abin da aka umarce ku ku yi imani da shi. Ba wai ana nufin idan suka yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi, kenan sai a samu ƙididdiguwar abin da za a yi imani da shi. Ba haka ake nufi ba. Ai an ce mu yi imani da Allah, to idan suka yi, idan mu mun yi imani da Allah, to idan su suka zo suka yi imani da wani abu mai kama da Allah wanda yake misalin irin Allah da muka yi imani da shi, sun shiryu. Haka ake nufi? Ba haka ake nufi ba. Abin da ake nufi, idan imaninsu ya dace da irin imaninmu akan abin da ake so mu yi imani da shi, to sun shiryu. Ina ba ta fahimta. Kenan mislu anan duk da ta zo a ma'ana, ko mun ɗauke ta amanata ta hakika, sai zama almisliya ɗin tsakanin imanin guda biyu ne, ba tsakanin abin da ake son a yi imani da shi ba ce. To wannan kuma shine hakikanin ma'ananta. Shi yasa Imam al-Qurtubi a tafsirinsa yake cewa al-ma'ana fa in amanu misla imanikum wa sadaqu misla tasdiqikum faqad ihtadaw. Qurtubi yace ma'anansa idan suka yi imani da misalin irin imaninku, suka gaskata da irin gaskatawarku, to sun shiryu. Daga haka ya fassara ta. Haka Ibn Jarir at-Tabari yake cewa fa in sadaqu misla tasdiqikum bi jami'i ma unzila alaikum min kutubillahi wa anbiya'ihi faqad ihtadaw. Idan suka gaskata irin misalin gaskatawa, suka gaskata irin misalin gaskatawarku, suka gaskata dukkanin abin da aka saukar na littattafan Allah da kuma annabawan Allah, to sun shiryu. Sai Ibn Jarir yake cewa fattashbihu innama waqa baina at-tasdiqaini wal iqraraini. Gaskatawar ta abku ne tsakankanin imanin guda biyu da kuma tabbatawar guda biyu. Alladaini huma imanu haula'i wa imanu haula, wanda shine imanin wa'annan da imanin wa'annan. Yace ka qaulil qa'ili, kamar mai faɗa ne da zai ce marra Amru bi akhika misla ma marartu bihi, wato Amru ya shuɗe ta gaban ɗan uwanka kamar yadda na shuɗe ta gabansa. Yace ya'ani bidhalika, abinda yake nufi da wannan, marra Amru bi akhika misla mururi bihi, Amru ya shuɗe ta gaban ɗan uwanka kamar irin shuɗewa ta da nayi ta gabansa. Sai ce wa tamsilu inna ma dakhala tamsilan bainal mururaini. Kaga misali anan ya kasance ne tsakanin shuɗewar guda biyu, kamantacceniyar ta abku ne tsakanin wucewarka da wucewarsa, la bainal La baina Amru wa bainal mutakallim, ba wai ana kwatanta tsakanin shi Amrun ba ne da mai magana. Misliya din ba tsakanin Amru da mai magana ba ne, ana ta kasance ne tsakanin shuɗewar su su biyun. Yanda Amrun ya shuɗe ta gaban ɗan uwanka, haka ni ma na shuɗe ta gabansa. To wannan Ibn Jarir ya ce wannan shine wato abin da ake nufi a nan. Sai ce fa kazalika qawluhu, to haka ya kasance a cikin faɗin Allah Ta'ala, fa in amanu bi misli ma amantum bihi, idan suka yi imani da irin misalin abin da kuka yi imani da shi. Sai ce inna ma waqa'a tamsilu bainal imanaini, wato tamsiliyar kwatancin, wato kamantacceniyar ta abku ne tsakankanin imanonin guda biyu, la bainal mu'mini bihi, ba wai tsakanin abin da za a yi imani da shi ba, domin babu wani abu na biyu da aka ce a yi imani da shi wanda zai yi kama da irin abin da aka umarci musulmi su yi imani da shi, ba haka abin ake nufi ba. Dan haka fa in amanu bi misli ma amantum bihi, idan suka yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi, ma'ana imanin su ya zamo irin imanin ku game da abin da aka umarce ku ku yi imani da shi, faqad ihtadaw. Faɗin Allah Ta'ala da ya ce faqad ihtadaw, ai faqad salaku sabilal hidaya, to hakika sun kutsa tafarkin shiriya. Kalmar alhidaya kuma shine hidayatul ilmi, hidayatul ilmi wat tawfiqi, hidaya ta ilimi da kuma hidaya ta gaman katar. Mun san hidaya iri biyu ce. To sun samu hidaya ta ilimi, ilimi ya zo musu kuma sun samu ilimin, sannan kuma sun samu gaman katar daga Allah. Da haka faqad ihtadaw, sun shiryu saboda ilimin da ya zo musu daga manzon Allah, sannan kuma sun shiryu saboda muwafaqa daga mankatar da ya zo musu daga Allah subhanahu wataala. Saboda me? Saboda su sun yi imani game da ilimi, sun yi imani ne akan ilimi. Shine ake kira hidayatul irshad, shiriya ta irshadi wadda manzanni suke zuwa da ita da malamai da suke karantarwa. Wannan a hannunsu akwai hidaya ne, amma hidayatul irshad. Amma akwai hidayatul tawfiq, hidaya ta gaman katar, wannan ita kuma tana hannun Allah. Da haka sun dace da shiriya ta irshadi, sannan kuma sun dace da shiriya ta gaman katar. Shine ma'anan faqad ihtadaw. Sannan alhidaya kuma a nan hidaya ce mutlaqa, ma'ana shiriya ta duniya da lahira, kamar yadda shiriya da musulmai suka samu shi ba shiriya ce mutlaqa, wato shiriya ce wadda suka same ta a duniya, a duniya za su samu kansu akan shiriya, kuma haka a lahira za su samu shiriya zuwa gidan aljanna. Da haka da Allah ya ce faqad ihtadaw, nan ana kwadaitar da su ne, kamar ana kwadaitar da su Ahlul kitabi ne, su zo su yi imani da irin abin da mu'mine suka yi imani da shi. Fa in amanu bi misli imanikum faqad ihtadaw wa rashadu, idan suka yi imani da irin imanin ku, to hakika sun shiryu, hakika kuma sun kama tafarkin shirya. Allah ya ce wa in tawallaw, amma idan suka juya baya. At-tawalli shine al-i'rad, bijirewa. Sai ya zama ma'anansa ay wa in a'radu anil imani bi misli ma amantum bihi fa inna ma hum fi shiqaq. Idan suka bijire suka kawar da kai daga misalin irin abin da kuka yi imani da shi, ya zama imanin su ya saba wa naku, abin da kuka yadda da shi su ba su yadda da shi ba, to fa inna ma hum fi shiqaq. Hakika to su wato fa inna ma sane kadai su fi shiqaqin, suna cikin saɓani. Faɗin Allah Ta'ala da ya ce fa inna ma hum fi shiqaq, wannan jumla ce ismiya. Mun kuma san jumla ismiya aikinta shine tadullu alal istimrari was subut, tana nuni zuwa ga shuɗewar abu da kuma tabbatuwarsa. Jumla ismiya kenan, tabbatuwar abu da kuma ci gaban gudanarsa kenan. Fa inna ma hum fi shiqaq, ma'ana su za su kasance a cikin saɓani dindindin, kuma haka saɓanin zai ci gaba da shuɗewa har abada. Sannan kuma jumlar ta zo da innama, wadda innama kuma adatu hasrin ce, ai fa ma haluhum illa shiqaq, idan har suka bijire to halinsu ba zai kasance ba face saɓani kawai. Sannan aka zo da fi lizzarfiyya, aka ce fa inna ma hum fi shiqaq, sai kasance ka anna shiqaqa muhitun bihim min kulli janibin munghamisuna fihi, kamar dai sabanin ya kewaye su ta ko ina, su sun nitse sun dulmiya a cikin sabanin. Shi yasa aka ce fa inna ma hum fi shiqaq, hakika su suna cikin saɓani a koyaushe. Wannan ana bayani ne game da halin su a lokacin da suka bijire daga da'awa ta gaskiya, a lokacin da suka kawar da kai daga da'awa ta gaskiya, to za su kasance a cikin saɓani na har abada. A nan sai mu fahimci cewa ashe babu hujja ga dukkan wanda ya kawar da kai daga shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai dai saɓani da jayayya ta ƙarya. Ma'ana dukkan wanda ya kawar da kai daga shari'ar manzon Allah to bai da wata hujja, Bai da wata hujja da ta sa shi yayi hakan, sai dai kawai shiƙaƙi, saɓani na son zuciya da jayayya ta ƙarya. Saboda Allah ya ce fa inna ma hum fi shiqaq, kadai su suna cikin saɓani, ma'ana ba wata hujja da suka yi riko da ita sai san kawai su saba, su saba daga abin da manzon Allah ya zo da shi, saboda hasada da kuma son zuciya. Domin kalmar ashiqaq ta zo bi ma'ana al-khilaf, ma'ananta khilaf, sabawa, wanda duk inda ta zo zaka ga ba ta da wata ma'ana in banda wannan. Hatta a cikin faɗin Allah ta'ala da ya ce wa inna zalimina lafi shiqaqin ba'id, lalle azzalimai suna cikin saɓani mai nisa. Wasu malamai sun fassara fi shiqaqin a nan bi ma'ana ad-dalal, lafi dalalin ba'id, suna cikin bata mai nisa. Amma ma'anarsa mafi inganci shine al-khilaf, shine saɓani, shine ma'anarsa. Duk inda kaga kalmar shiqaq ta zo a Qur'ani, ma'ananta al-khilaf. Sai dai sai ya zama khilaf ne wanda yake ashaddu. In kaga kalmar ta zo, an zo da saɓani aka ambace shi da suna shiqaq, to sai ya kasance shine mafi tsananin saɓani, wanda saɓani ne wanda zai bayu zuwa ga aware, kai ka kasance a wani ɓangare daban, abokin sabaninka ya kasance a wani ɓangare daban. Sabanin kalmar khilaf, kalmar khilaf zaka iya samu da wanda kai mun yi saɓani, amma kuma muna tare, muna son juna, muna ƙaunar juna, kamar sabanin da malamai suke yi akan wata fahimta. Shi yasa sabanin zaka ga kashi kashi ne. Amma idan aka yi amfani da kalmar shiqaq, to saɓani ne wanda yake haifar da aware ne, ina wani ɓangare, kai kana wani ɓangare. Shi yasa Allah ta'ala a lokacin da zai nuna wato narkon azaba akan wanda suka saba wa manzon Allah saɓani na aware, sai ya musu alkawalin narkon azaba, ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Sai Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula, duka wanda ya ayaga da manzon Allah, ma'ana ya saba wa manzon Allah irin sabanin da shi yana wani ɓangare, manzon Allah yana wani ɓangare daban. Min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan shari'a ta riga ta bayyana a gare shi, wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin, ya bi wata hanya wadda ba ta mu'minai ba, to Allah ya ce nuwallihi ma tawalla, za mu jibintar masa abin da ya jibintar wa kansa, wa nuslihi jahannam, kuma mu shigar da shi wutar jahannama, wa sa'at masira, kuma ta yi muni ga zama makoma. To a nan sai Allah ya amfani da kalmar wa man yushaqiq, wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan a nuna maka ashiqaqu shine ashaddul ikhtilaf ko ashaddul khilaf, shine mafi tsananin saɓani. Dan haka da wannan sai mu fahimci kenan kalmar shiqaq asalin ma'ananta daga ashiqu ne, ma'anansa aljanib, wato wani ɓangare, abin da ya rabu biyu aka samu wani ɓangare daban da wani ɓangare daban. Kuma ana kiransa da wannan suna saboda me? Abokanan husumar da juna suna kasancewa abokin husumar yana wani tsagi daban, shi kuma wancan yana wani tsagi daban. Yakunu ahadu tarafaini fi shiqqin wasani fi shiqqin akhar, sai zama abokanan husumar guda biyu da juna, ɗaya yana tsage ɗaya, ɗaya kuma yana wancan tsagen, wato ba kare bin da mu kenan. To da wannan sai saɓani ya kasance tsakaninsu. Wasu malamai kuma suka ce a'a, kalmar ashiqaq suka ce ma'khuzun ne min fi'li ma yushaqqu, min fi'li ma yushaqqu wa yus'ab, wato an samo ta ne daga aikata abin da zai baka wahala ya gajiyar da kai. Kenan da an samo ta ne daga kalmar abin, wato wahala, abin da zai zane maka mushaqqa, abin da zai zama akwai mushaqqa a cikinsa, ma'ana akwai tsananin wahala a ciki. Sai kasance ma'anarta a nan kamar kowanne daga cikin abokanan jayayyar guda biyu yana kwaɗayin ɗaya daga cikin abokin jayayyar sai ya faɗa cikin tsananin wahala. Saɓanin ya kai har kowanne yana yi ma abokin saɓaninsa fatan Allah ya jefa shi cikin bala'i, Allah ya jefa ka cikin wahala. To wannan sai kasance a saɓanin an ciro shi ne daga ma'anar, wato daga ma'anar ma yushaqqu wa yus'abu, abin da zai zamo tsanani a kanka, kuma abin da zai gajiyar da kai ya wahalar da kai. Kowanne daga cikin abokanan husuma da juna yana yi ma dan uwan abokin husumarsa fatan Allah ya jefa shi cikin tsananin wahala. To kaga wannan shi ma mai janyo tsananin sabanin da yake tsakaninsu.
Shi yasa sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi ta'abirin game da tsananin saɓaninsu, ya ce fa inna ma hum fi shiqaq, ka sani su ba su zama ba face a cikin saɓani. Wannan mubalaga ne, kai makura ne wajen sifata su game da irin yadda suka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yadda Allah ya kwatanta su kamar wani abu ne da zaka sa shi cikin envelope ka rufe shi ta ko'ina, kamar ka ɗauki wasiƙa ne ka sa ta cikin envelope ka rufe. Haka Allah ya kwatanta su, fa inna ma hum fi shiqaq, suna cikin saɓani gaba da baya. To a nan sai mu fahimci cewa ashe ba yanda za a yi musulmi da Ahlul kitabi su samu haɗin kai, tunda Allah ya nuna idan sun yi imani da irin abin da muka yi imani da shi suka musulunta, to sun shiryu mun zamo ɗaya. Amma idan suka bijire, to fa inna ma hum fi shiqaq. Sabanin mu ba saɓani ba ne irin wanda ana tare an dan saba akan wani abu, an saɓani na aware, saɓani ne na ayaga, su suna wani ɓangare, mu muna wani ɓangare. Dan haka ashe ba yanda za a yi kuma ka iya hada musulmi da Ahlul kitabi ka ce su fahimci juna su tafi tare. Da wannan sai mu fahimci rushewar 'yan da'awar wahdatul adiyan, wanda suke da'awar a zo a haɗu a zama Allah ɗaya addinai addini ɗaya, Allah ɗaya addini ɗaya, 'yan wahdatul adiyan. Akwai wasu suna na ai musu horo na musamman, an karantar da su karantarwa ta musamman, kuma an ɗauki nauyinsu, ana zuba musu kuɗi da yawa, maƙudan kuɗi, don su ja hankalin musamman musulmi akan cewa a zo a haɗa kai a zama addini ɗaya. Addinin Musulunci da addinin Kiristanci da addinin Yahudanci duka abu ɗaya ne, a zo a haɗa kai. To wannan da'awar da'awa ce ta ƙarya. Abin da ya nuna mana kasancewarta da'awa ce ta ƙarya, faɗin Allah ta'ala fa inna ma hum fi shiqaq, su ba su zama ba face a cikin saɓani, a yaga, a ware. Yahudu da Nasara a yayin da ba su yi imani da irin abin da muka yi imani da shi ba, to sun kasance fi shiqaqin ma'ana, a tsakaninmu da su baraka ce. Wannan kuma barakar ba makawa sai ya bayi zuwa ga adawa da gaba da ƙiyayya, wannan dole ne. Bayan wannan ma ana iya samun yaƙi, za a iya samun yaƙar juna, wannan kuma ya abu mun gani. Musulmi sun yaƙi Ahlul kitabi, sun yaƙi Nasara, musulmi sun yaƙi Yahudu, sannan kuma sun yaƙi Nasara, domin duk wani hari da aka kai ƙasar Rum, Nasara ake yaƙa a wannan halin. Abin da ya janyo kuma yaƙe-yaƙen yaudara su Ahlul kitabi ɗin har ta kai a yaƙe su. Yaudara da suke yi musulmi, a yi yarjejeniyar zama lafiya da su amma su zo su saba. Wannan shiƙaƙi ɗin da Allah ya ambata da yana nan. Da haka da an yi alkawali da su za su zo su saba, wannan zai bayi zuwa ga a yaƙe su. Shi yasa aka yaƙi da yawa daga cikin su, irin Yahudawan Banu Qainuqa, Banu Nadir, Banu Quraiza, duk manzo Allah sallallahu ba wanda bai yaƙa daga cikin su ba. Wasu aka kore su, wasu ma aka karkashe su daga cikin su. Su ma kuma nasaran sun kawo hari, sun zo sun mamaye musulmi, sun yaƙi musulmi a yaƙin da ake kiransa al-hurubus salibiyya, yaƙe-yaƙe na hurubus salibiyya, wanda nasara suka kawo hari suka ƙwace yankin Baitul Maqdis. Kaga su ma sun kawo ma musulmi hari. Sannan kuma nan gaba musulmi za su sake yaƙar su har sai musulunci ya shiga cikin asimarsu, a cikin capital ɗinsu na ƙasar Rum, kamar da manzo Allah ya tabbatar. Ba makawa sai hakan ya faru da izinin Allah. Manzo Allah ya tabbatar mana da cewa al'ummar musulmi za su yaƙi Yahudu har sai ba Yahudu ya yi gudu ya ɓuya a bayan dutse ko a bayan ice, sai wannan icen ya ce, ya Abdullahi, ya kai bawan Allah, haza yahudiyun wara'i faqtulhu, wannan ga Yahude ne gashi a bayana, da aka ka zo ka kashe shi. Manzo Allah ya ce illa al-gharqat, sai bishiyar gharqat, fa innahu min shajaril Yahudi, domin ita itaciyar Yahudawa ce. Ita in ba Yahudi ya samu ya laɓe a bayanta ba ta faɗi, sai ta yi shiru. Ita kaɗai ce take rufe su, ita kaɗai ce take ɓoye su. Shi yasa suke ta shuka ta a Isra'ila. Yanzu in ka zo yankunan su, duk inda suke ita ce suke ta yawan shukawa, saboda sun ga ita ce bishiyar da suke so, ita ce za ta ba su mafaka, domin ita kaɗai ce bishiyar da ba Yahuda ya ɓuya a bayanta ba za ta faɗe shi ba. Don haka Allah ta'ala yawan manzansa sallallahu alaihi wasallama da muminai idan sun tsaye akan imanin su alkawali cewa zai kare su, ko da Yahudawan sun saba, to Allah ya ce zan kare ku. Fa sayakfikahumullah, Allah ya ce da sannu Allah zai kare ka daga gare su. Wannan jumlan ta fa sayakfikahumullah, a cikinta akwai fi'ili, akwai fa'ili, akwai kuma maf'ul bihi guda biyu. Fa'ilin shi ne lafazul jalala, Allahu shine fa'ilin, fi'ilin kuma shine yakfi. Maf'ul bihi na farko shine kafin ɗin nan, fasayakfika, kafin din na maf'ul bihi ne na farko. Maf'ul bihi na biyu shine hum, fasayakfika hum. Allahu shine fa'il. Sinun ɗin nan da ta zo a ciki, malamai suna kiranta harfu tanfisin, ta zo ne littanfis, kuma tana fa'idantar da abubuwa guda biyu. Ita wannan sinun din tana fa'idantar da abubuwa guda biyu. Abu na farko, tahaqququl wuqu'i, tana fa'idantar da tabbatuwar abkuwar abin. Abin nan da ya biyo bayan sinun din tabbas sai ya abku. Sannan kuma wa qurbul wuqu'i, tana fa'idantar da abin zai faru nan kusa ba da dadewa ba. Wannan shine abin da take fa'idantarwa. Amma idan muka kalmar saufa, domin su biyu ne suke da wannan irin wannan aikin. Ita saufa tana fa'idantar da tabbatuwar abu, amma kuma tare da jinkiri. Kaga sabanin saufa, idan Allah ya ce, inda Allah ya ce fa saufa yakfikahumullah, to sai ya kasance Allah ya yi alkawali zai kare annabi da sahabbansa, amma ba da sauri ba, ana iya samun dogon lokaci kamin abin ya faru. Amma da aka sa sinun, kaga tana fa'idantar da tabbas abin zai faru, sannan kuma abin ba da daɗewa ba zai faru. Fa sayakfikahumullah, da sannu nan ba da daɗewa ba Allah zai maka maganin su, Allah zai kare maka su, Allah zai kare ka daga gare su. To an rattaba wannan jumla ta fa sayakfikahumullah akan jumlar fa inna ma hum fi shiqaq. Me yasa? Tasbitan lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wal mu'minina, domin a tabbatar da zuciyar annabi sallallahu da kuma muminan da suke tare da shi, da a kwantar musu da hankali a matsayin tasliya. Domin da aka shelanta musu cewa Ahlul kitabi idan ba su musulunta ba, to za su yi ayaga, za su yi awari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za su nuna adawa da kiyayya. Wannan zai iya sawa sahabbai din su firgita, hankalinsa ya tashi, saboda yawan da Yahudawan suke da shi da kuma ƙarfin da suke da shi. Domin a lokacin Yahudawa suna da yawa, sannan kuma ga su da tattali, ga su da ƙarfi, ga su da tattali. To sai Allah ta'ala ya yi musu bishara da abin da zai kwantar musu da hankali, da cewa duk irin yadda suka kai matuƙa da ƙarfi, to ba za su iya kai gare ku ba, ba za su iya cutar da ku da wani abu ba. Me yasa? Allah zai kare ku daga sharrin su. Wa annahu subhanahu sayakfika min sharrihim, Allah zai kare ka ya kai manzon Allah daga sharrin su da kai da sahabbanka. A nan kamar ana yi mana ishara ne cewa a cikin komai na al'amuranmu mu zama masu dogara ga Allah, a cikin da'awa mu zama masu dogara ga Allah, a cikin dukkanin al'amuranmu na rayuwa mu zama masu dogaro ga Allah. Domin idan har ya kasance ba wanda zai iya kare mu daga sharrin masu sharri sai Allah, to ya zama wajibi ashe wajen neman kariya mu dogara ga wa? Mu dogara ga Allah. Shi yasa a cikin suratul talaqi Allah ta'ala ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh.
ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Allah ya ce dukkan wanda ya dogara ga Allah, to Allah ya isar masa, Allah ya ishe shi. Don haka wannan yana nuna mana cewa ba wanda ya isa ya kare mu. Duk inda za mu je mu nemi mafaka, ba wanda zai iya kare mu sai Allah. Shi yasa Allah ya nuna musu cewa fa sayakfikahumullah, Allah da kansa zai kare ka daga sharrin su. Wanda yana nuna wajibcin tawakkali, wajibcin dogara ga Allah a wajen da'awa da kuma sauran al'amura na rayuwa. Faɗin Allah ta'ala da ya ce wa huwa sami'ul alim, kuma lalle shi Allah mai ji ne kuma masani. Kalmar as-sami'u ɗaya ne daga cikin sunayen Allah. Haka shi ma kalmar al-alimu shi ma suna ne daga cikin sunayen Allah, wanda tafsirinsu ya gabata a inda muka biyo ta kan ayar da Allah yake cewa rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Annabi Ibrahim da annabi Isma'il suna ginin ɗakin Ka'aba, suke addu'a suna cewa ya Allah ka karɓa mana innaka antas samiul alim. To nan mun yi tafsirin su. Dan haka as-sami'ul alim, Allah shine mai ji, al-alim kuma wanda yake masani. To wani zai iya cewa abin da ya fi dacewa ya zamo shine murfin wannan ayar shine al-qawiyul aziz, tunda Allah ya ce fasayakfikahumullah, kamata ya Allah ya ce wa huwal qawiyyul aziz. Lalle shi Allah shine ma'abuci ƙarfi kuma al-aziz wanda yake mabuwayi. Amma menene hikimar da ta sa Allah ya rufe ayar da cewa wa huwa samiul alim, alhali ana muƙami ne na cewa Allah zai kange su, zai yi maganin su, maimakon a rufe da sunaye da suke ɗauke da nuna ƙarfin Allah da izzarsa, sai aka rufe da wato sunayen da suke nuna Allah mai ji ne masani? To menene hikimar haka?
Domin mun san hikimar Allah ta gudana a cikin Alkur'ani. Idan aka ambaci azaba, sai kaga an rufe da kalmomi na al'uwa wal izza wal hikima. Amma ya aka ambaci rahama da jinƙai, sai kaga an rufe da irin su ghafur, arrahim da sauransu. Wannan shine al'adar Qur'ani. Shi yasa Imam al-Asma'i, kamar yadda Ibn Kasir ya hakaito a cikin tafsirinsa, yana cewa wata rana ina karatun Qur'ani a cikin Suratul Ma'ida, tare da ni akwai wani balarabin ƙauye, in ji Asma'i. Ya ce sai da karanta ayan nan da take cikin Suratul Ma'ida, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Yace da na zo rufewa sai nace wallahu ghafurur rahim. Yace balaraban ƙauyen yana zaune sai ya ce, wai wannan magana waye? Nace a maganar Allah ne mana, maganar Allah. Yace maimaita in ji. Asma'i ya ce sai na sake maimaitawa, da na zo kuma sai na sake rufewa da wallahu ghafurur rahim. Yace sai na tuna nan take sai na ce wallahu azizun hakim. Sai ya ce al'ana asabta, yanzu kai daidai. Asma'i ya ce sai na tambaye shi, na ce kana karanta Ƙur'ani ne ko kuma ya aka yi ka gane na yi kuskure? Sai ya ce ya haza azizun hakimun fa amara bil qat'i, falau ghafara wa rahima lama amara bi qat'i. Ya ce azizun shi mabuwaye ne, hakimun mai hikima, shi yasa ya umarni cewa a yanke hannu. Ya ce falau ghafara wa rahima lima amara bil qati, inda ya gafarta kuma ya yi jinƙai, da ba zai ce a yanke hannu ba. Inda ya gafarta ya yi jinƙai, ba zai ce a yanke hannu ba. Batun da yake a yanke hannu, to kaga ba maganar jinƙai kenan. Kenan kamata ya rufe ayar da wannan kalma ta azizun hakim. Kaga shi wannan balaraban ƙauyen ya fahimci, duk da shi kaga ba karanta Qur'ani yake, ummiyi ne ma, in ka Qur'ani bai iya karanta, ummiyi ne, amma ya fahimci hikimar Ubangiji ko kuma hikimar izza da kuma hikima. Manufar kalmar al'izzatu wal hikima ba ita ce manufar kalmar al-maghfiratu wal rahama ba, domin Allah yana ajiye kowane suna a inda ya dace da shi. To kaga a nan sai aka yi abu kamar wanda ya kama da wancan wajen a rufe da wallahu wa huwa al-qawiyyul aziz, sai aka rufe da wa huwa as-sami'ul alim. Usaimin a tafsirinsa da ya zo daidai nan sai ke cewa fa zahiru li wallahu a'lam, ki abin da ni zai bayyana gare ni na amsar wannan, kuma Allah shine mafi sani, annahu lamma kana tadbirul kaidi lir rasul sallallahu alaihi wasallam min haula'i, yayin da ya kasance kulla kaidin wa'annan kafiran Ahlul kitabi da suke kullawa manzon Allah, qad yakunu bil aqwali wa qad yakunu bil af'al, zai iya kasancewa ta hanyar magana ne, zai iya kasancewa ta hanyar aiki. Yace kuma wa tadbiru amrun khafi, shi kuma kulla makirci abu ne da ake yin sa a ɓoye. Laysa huwa harban yu'lanu hatta naqula yanbaghi an yuqabila bi quwwatin wa izza. Yace ba yaƙi ba ne da za a shelanta shi a fili, a fito a yi gwagwarmaya, a yi yattike, balantana a rufe ayar da maganar kuwa da kuma izza. Da ya zama abu ne yaƙi ne na zagon ƙasa, yaƙi ne da suke shirya wato makirci da kaidi iri-iri a ɓoye. Sai Allah ya rufe ayar da cewa wa huwa samiul alim, ma'ana abin da suke aikatawa a ɓoye Allah yana ji kuma ya san duk kulle-kullen da suke yi, da haka zai yi maganin su. Ci shine hikimar rufe ayar da wato wa'annan sunaye guda biyu. Yace haza ma zahara li wallahu a'lam, wannan shine abin da ya bayyana gare ni kuma Allah shine mafi sani. Shi yasa Allah ya ce fa sayakfikahumullah wa huwa samiul alim, da sannu Allah zai kange maka su, zai kare ka daga sharrin su, kuma shi Allah as-sami'u ne, mai ji ne, ya san duk abin da suke kukkullawa, yana jin duk abin da suke kukkullawa, alimun kuma masani ne game da abin da suke shiryawa. To Allah ta'ala ya cika wa manzansa sallallahu alaihi wasallam wannan alkawali da ya masa, don haka ya taimaki manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ba shi kariya daga kaidin makiyansa, ya jefa adawa da ƙiyayya tsakaninsu, sannan kuma aka kori na kora daga cikinsu, aka kashe na kashewa daga cikinsu. Manzo Allah ya kori Yahudawan Banu Qainuqa, aka kori Yahudawan Banu Nadir, sannan su kuma Yahudawan Banu Quraiza aka kashe mazajen daga cikinsu, tun daga baligi wanda ya balaga har zuwa tsofaffi daga cikinsu mazaje duka aka kashe, aka ƙyale matansu da 'ya'yansu a matsayin ganima, saboda sun yaudari manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sun haɗa kai da kafirai suka so su yaƙi manzan Allah lokacin da aka zo gazwatul Ahzab, suka haɗa kai da kafiran al-Ahzab.
Dan a sa manzan Allah tsakiya, su suna daga can baya, su kuma suna nan daga cikin gari, a yi musu ƙofar rago. Yan ba da Allah ta'ala ya kare manzansa sallallahu alaihi wasallam daga sharrun su ba, kamar da ya masa alkawali. Shi yasa aka kore su suka koma can yankin Khaibar a lokacin khalifancin Sayyidina Umar. Shi ma da ya je can Khaibar din ya kore su, suka bar Jaziratul Arab gaba ɗaya. Kaga alkawalin Allah ya cika. Da haka aya mai daraja tana kunshe da abubuwa guda biyu: tana kunshe da alwa'd wal wa'id, tana ɗauke da alwa'd lil mu'minina bin nasr, tana yawan mu'minai alkawalin cin nasara, wa wa'idan lil Yahudi, sannan kuma tana nuna narkon azaba ga Yahudawa da kuma dukkan wanda yake kan irin tafarkin su. Da haka a cikin rufe ayar ko a cikin ayar akwai wa'ad, akwai wa'id. Mu'minai ana musu alkawalin cin nasara, su kuma Ahlul kitabi ana musu alkawalin tabewa da kuma alkawalin azaba. Allah ya kare mu. Ibn Abi Hatim a cikin tafsirinsa, Ibn Abi Hatim wani babban malami ne wanda ya rasu a shekara hijira tana 327. A tafsirinsa wanda As'ad at-Tayyib ya yi masa tahqiqi a juz'i na farko shafi na 244, ya koro wani hadisi da sanadi wanda Albani ya inganta shi a cikin Da'ifu Mawarid Zam'an ila Zawa'id Ibn Hibban. Yake cewa a shafi na 166, yake cewa rawa ibn Abi Hatim ko rawa ibn Abi Hatim, Ibn Abi Hatim ya rawaito hadisi, shi Albani ya kawo shi a cikin tafsirin Ibn Abi Hatim juz'i na farko shafi na 402, tunda shi ba mai tahqiqi ba ne ya ambata. Sai ya koro hadisin Albani ya ce an Nafi' bin Abi Nu'aym at-tabi'i as-siqa, hadisi daga Nafi' ibn Abi Nu'aym wanda tabi'i ne kuma siqa ne, yake cewa arsala ila ba'd al-khulafa mushafa Usman, arsala ila ba'd al-khulafa mushaf Usman li yuslihahu. Wato an aiko ma wani daga cikin khalifofi na musulunci mushafin Sayyidina Usman domin ya gyara shi, ya yi wasu gyare-gyare ko wasu abubuwa da suka goge ko wani abu a yan gyare-gyare a cikinsa. Ya ce ƙala Ziyad, sai Ziyad ibn Yunus yake cewa faƙultu lahu, sai na tambaye shi, wato yake tambayar malaminsa Ibn Abi Nu'aym, ya ce innan nasa la yaquluna inna mushafahu kana fi hijrihi hina qutila fa waqa'a ad-damu ala fa sayakfikahumullah. Yace mutane suna cewa lokacin da aka kashe Sayyidina Usman, mushafinsa yana kan kirjinsa, yana rungume da yana karatun Qur'aninsa akan kirjinsa a lokacin da aka kashe shi, har jininsa ya fantsama ya faɗo akan ayan nan ta fasa ya kafikahumullah wa huwa samiul alim. Yace da aka kawo Qur'anin haka ne, tunda an kawo Qur'ani yana bayar da labari, to shi da yake tambayar sa haka abin yake. Fa qala Nafi'u, sai Nafi ya ce basarat aynayya dama ala hazihi al-aya wa qad taqaddama. Yace idanuwana da idona na ga jinin akan wannan ayar kuma ya bushe, ya riga ya bushe. Da idona ya ce na ga jinin akan wannan ayar. Kuma hadisin duk da an cece ku ce akan hadisin, amma ya zo ta hanyoyi da dama. Tabari ya kawo shi a cikin tarih ɗinsa da sauran malamai da yawa sun kawo hadisin. Wani wurin ya zo da sanadi mai rauni, wani wurin kuma da ya zo da sanadi wanda yake ingantacce, kamar yadda wannan sanadin da wannan hadisin ya zo Albaniya ya inganta shi. To kaga wannan ya zamo kamar wa'idi ne akan wanda suka kashe Sayyidina Usman, dan sun kashe shi yana azumi, da azumi a bakinsa kuma yana karatun Alkur'ani, jininsa ya ɗiga akan ayar fasayakfikahumullah. Kaga wannan barazana ce ake musu, tsoratar da su ne ake yi cewa cikinsu ba wanda zai mutuwa kirki. Shi yasa sahabbai suke cewa mun gani duk wanda ya musharaka a wajen kashe Sayyidina Usman ɗin nan babu wanda ya mutuwa kirki, cikinsu ba wanda ya mutuwa kirki. Saboda haka kaga wannan ya zama tsoratarwa ne ga dukkan wanda zai zo samu bawan Allah, waliyan Allah, ya yi ta'addanci ga rayuwarsa ko kuma wato ainihin jininsa. Allah ta'ala bayan ya bayyana mana wannan, a nan kuma sai yake so ya bayyana mana cewa addinin Allah wato shine addinin musulunci wanda ya fi cancanta addini. Yake bayyana mana bayan wancan cewa addinin Allah wanda shine musulunci shine addinin da ya fi cancanta abi. Yake cewa sibghatallahi wa man ahsanu minallahi sibga. Sake karanta ta ko kana bacci.
صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
Allah ta'ala ya ce sibghatallah. Wannan kalma ta sibgha, kalmar as-sibghatu da Larabci ma'ananta al-launu, shine launi, rini, ko ka ce turi ko ka ce rini, wato shine sibgha, abinda za a rina wani abu da shi ya bayar da wata kala. Amma abinda ake nufi da shi a nan da aka ce sibghatullah ko sibghatallah, ana nufin dinallah, addinin Allah. An ambaci addinin Allah da suna sibgha, suka ce li zuhuri asarihi alal amili bihi, domin bayyanar tasirinsa akan wanda yake aiki da shi. Duk wanda yake aiki da musulunci za a ga tasirin wannan musuluncin ya bayyana a tattare da shi. Domin dukkan wanda yake bauta wa Allah da addini na musulunci, to za ka ga addini yana bayyana akan fuskarsa, addini yana bayyana akan fuskarsa, yana bayyana akan sulukinsa, shige da fishansa, yana bayyana akan khushu'insa, yana bayyana akan natsuwarsa da shuruɗinsa, yana bayyana akan mu'amalarsa da ɗabi'unsa da halayensa, da ɗabi'unsa da halayensa. Sai ya kasance addinin ya zamo a gare shi bi manzilati sibghi lis-sawbi yuzhiru asruhu alaihi, kamar misalin rini ne wanda za a yi wato za a yi sutura, wanda zaka ga tasirin wannan rinin ya bayyana a jikin wannan sutura. Duk suturar da aka kai ta marina, aka rina ta, da fara ce, aka rina ta da wani rini wanda yake baki ko bula ko ja, zaka ga wannan rinin ya bayyana a cikin wannan tufafin. To haka idan mutum ya rinu da musulunci, ya tsumu, ya runu, ya turu da musulunci, to zaka ga wannan musuluncin yana bayyana a jikinsa, akan gaɓoɓinsa da maganganunsa da ayyukansa da mu'amalarsa. Wasu malamai suka ce an ambaci addini da suna sibgha, suka ce liluzumihi ka luzumi sibghi lissaubi, saboda addini yana lazimtar mai shi kamar yadda sutura take, wato rini yake lazimtar sutura. A duk lokacin da aka rina riga, zaka ga wannan kalar ta bi wannan rigar har ta tsufa da ita. Idan aka rina riga, da fara ce, aka rina ta da jar kala, sai kaga sai ta tsufa da wannan rinin. To haka musulunci yake lazimtar musulmi idan ya musulunta, ya mika wuya, mika wuya na gaskiya. To malamai suka ce ba abin da zai hana ayar ko kalmar ta ƙunshi wa'annan fuskokin guda biyu. Da haka addinin musulunci sibgha ne lilizumihi, rini ne saboda yana lazimtar musulmi a koyaushe, a duk inda yake zaka gan shi da wannan alama ta musulunci. Sannan kuma sibgha ne har wa yau lizuhuri asrihi ala amilihi, kuma rini ne saboda bayyanar tasirinsa akan wanda yake aiki da shi. Da haka da Allah ta'ala ya ce sibghatallah, wannan fataha da ta zo a ƙarshen kalmar sibghatallah, za ka ga kalmar kamar mubtada ne, an buɗe ayar ne da kalmar. Maimakon a ce sibghatullah sai aka ce sibghatallah, aka kawo shi mansub, aka kawo ta da nasaba. To wasu malamai suka ce badal ne na qaulihi millata Ibrahim, bal millata Ibrahim hanifa ɗin nan, to wannan badal ɗinta ne, ay millata Ibrahim sibghatallah, addinin Annabi Ibrahim shine rinin Allah da tirinsa, rinin Allah shine wato millata Ibrahim. Wasu kuma suka ce a annahu waridun mawridul masdar al mu'akkad, kalmar an bijiro da ita ne, an gangaro da ita ne a magangarar masdari mu'akkadi, kamar an akkada kalmar imanin nan da aka ce musu qulu amanna billahi, da aka ce musu qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila wane da wane da wane, annabawan da aka ambata. Ƙarshe akwai masdari mu'akkadi wanda shine imanan, ma'ana amanna imanan sibghatallah, wato mun yi imani imanan da imani na gaskiya, sai zama imanan masdar ne mu'akkad, sai zama sibghatallahi ta zo ne a maimakon wannan masdari din mu'akkad wanda bai bayyana ba, sai zama ma'anarsa sabaghana Allahu bil imani sibghatahu, Allah ya rina mu da imani da irin rininsa, da irin rinin Allah. To bijiro da masdari wanda yake ƙarfafa fi'ilinsa, sannan kuma sai a kawo da wani masdari da ya yi muwafaka da shi a wajen ma'ana ba a wajen lafazi ba, wannan abu ne da Larabawa suka saba amfani da shi, domin kalmar sibgha da kalmar iman a lafazi sun sha bamban, amma a ma'anarsu duka ɗaya ne. Domin mun ce sibgha ma'ananta mai dinullahi, dinullahi kuma huwal iman, kenan addinin Allah shine imani, imani shine addinin Allah.
Kuma sai aka kawo sibgha ta wakilci imani. To kawo masdari wanda zai wakilci masdarin fi'ili wanda suka dace a ma'ana amma a lafazi sun sha bamban, wannan Larabawa sun saba amfani da shi, ba wai bakon abu ba ne ba. Da haka ya halatta a ce wannan sibghata Allah din wato masdar ne mu'akkad na kalmar iman. Shi yasa Alqadi yake cewa faɗin Allah ta'ala da ya ce sibghat Allah, ya ce muta'alliqun ne bi qawlihi qulu amanna billahi ila qawlihi wa nahnu lahu muslimun. Yace yana da alaka da faɗin Allah ta'ala qulu amanna billahi har ya zuwa faɗin Allah ta'ala wa nahnu lahu muslimun. Sai ya ce fa wusifa hazal imanu minhum bi annahu sibghatullah. Da haka sai aka sifata wannan imanin da aka ce su yi, da aka ce su faɗa cewa wannan imanin shine rinin Allah. Yace liyubayyana anna al-mubayanata bayna hadha ad-din alladhi ikhtarahu Allah wa bayna ad-din alladhi ikhtarahu al-mubtiluna zahiratun jalliya. Domin a bayyana maka cewa bambanci da yake tsakanin addinin da Allah ya zabar mana da kuma addinin da mabannata suka kirkira, bambanci ne wanda ya fito fili. Yanda ka san rini abu ne da yake bayyana a fili kowa ya gan shi, to haka bambanci ya fito fili tsakanin addinin Allah, rinin Allah, da kuma wani rini can daban wanda ba na Allah ba. Yace kama tuzhirul mubayana bainal alwani wal asbaghi lizil hiss salim, kamar yadda bambanci yake bayyana tsakankanin laununuka da kuma wato dangin tiri da ake yi, wato ko tiri ko rini ga dukkan mutumin da yake da lafiyayyen hankali. Rigar da aka tura ta da launi bula ba ta zama ɗaya da rigar da aka tura ta da jan launi. In ka kalla, in kana da hankali, zaka gane wannan ja ne, wannan bula ne. To haka yake, akwai bambamci a fili tsakanin addinin Allah da kuma wani addini can daban wanda wani ya kirkira. Shekul Islam, ko kuma in ce Al'allama Al'usaimin rahimahullahu ta'ala, a tafsirinsa da ya kawo wannan maganar sai ya ce la raiba anna haza ba'idun. Ya ce ko shakka babu wannan maganar ta yi nesa da daidai a ce sibghatallah, sibgha masdar ne wanda yake wakiltar kalmar amanna ko kuma kalmar imanan. Ya ce wannan yayi nesa. Ya ce li'anna amanna fi ayatin ukhra qablaha, domin kalmar amanna ta zo ne a wata aya ta daban kafin wannan ayar da muke cikinta. Wa yub'idu an yakuna haza muta'alliqan biha. Yace kuma zai yi nesa sosai da daidai a ce wannan kalmar sibghatallah tana da alaka da kalmar amanna. Yace wa li'annahu fussila bainahuma bi fawasil kasira, domin an rabe tsakanin waccan kalma da wannan da wasu fawasil masu yawa, an kawo maganganu da yawa tsakanin waccan da wannan. To ta yaya za a ɗauki wata kalma tun daga nesa a jefa ta a ce tana wakiltar wata kalma can da ta wuce a baya da nisa? Ya ce a yayi nesa sosai. Da haka sai ce izan huwa mansubun alal igra. Kenan abin da ya kamata mu ce wannan kalma ta sibgatallah, dan duk abin da ya kawo rikicin, me yasa aka yi ma kalmar fataha aka ce sibgatallah? Duk shine ya kawo rikicin. Inda an ce sibgatullahi da kowa ya huta, amma tunda da sai ya zama mai mubtada ne. Amma tunda aka ce sibghatallah, dole yana da alaka da wata kalma a baya, ko kuma yana da alaka da wani abu boyayye. Shi yasa sai Usaimin ya ce kenan wannan nasaba din abin da za mu ce mansubun ne alal igra, wato an yi masa nasaba ne akan igra'i, ma'ana zaburarwa. Kamar ana cewa ilzimu sibghatallah, ku lazimci rinin Allah. To kalmar ilzimu ɗin nan an share ta, zaka fahimce ta ba tare da an kawo ta ba, sai zamo shine abin da zai fi miƙewa. Sai zama mansubun ne ala fi'lin mahzuf, wato an shafe shi ne akan, wato an yi masa mansubi, an yi masa nasaba ne bi fi'lin mahzuf, da wani fi'ili da aka share. Sai mu kaddara shi da ilzimu sibghatallah, ku lizimci rinin Allah, ma'ana ku lizimci addinin Allah, ku yi riko da shi hannu biyu. Wala yasuddannakum haula'i an dinikum, kada wa'annan Ahlul kitabi su kange ku daga addinin ku. Yace wa udifat sibghatu ila Allah li'annahu minhu, an kuma raba kalmar sibgha din zuwa ga Allah, aka idafarta zuwa ga Allah saboda wato daga Allah addinin yake, addinin daga Allah yake. Fa inna shari'ata ja'at min Allah, domin ita shari'a daga Allah take. Wala ahada yushri'u lil khalqi illa khaliquhum, ba wani mutum da zai shar'anta wa mutane addini sai mahaliccinsu. Shi yasa duk wanda zai zo ya kirkiro wani addini ya kawo, to yana ƙoƙarin yayi tarayya da Allah ne. Allah ya ce am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Ko kuma suna da wasu abokanan tarayya ne da suke shar'anta musu wani abu na addini wanda Allah bai izini da shi ba. Wanda ya nuna Allah ne kadai mai shar'antawa.
Don haka sibghatallah, an raba wannan sibga din zuwa ga Allah don a nuna addinin gaskiya daga Allah yake. Allah ta'ala ya ce wa man ahsanu min arama mushashayi ko? Bismillah. Mushashayi. Allah ya ce wa man ahsanu min Allah sibgha, wane ne yafi Allah kyautata rini? Wannan istifham din na man a nan istifham ne ma'anansa annafiyu, istifham ne bi ma'ana annafi, ya zo ne domin korewa ba domin tambaya ba, ba tambaya ake ba, korewa ake. Kuma zuwan istifham, zuwan tambaya da ma'anar korewa, shi da ya fi kai makura wajen mai wajen korewa din. In ana son a kore abu to sai a zo da adatu istifham ko ism istifham domin a kore wannan abin. To shine dan a nuna abin, wato dan a kai makura wajen kore abin. Sannan kuma duk inda kaga istifham ya zo bi ma'ana annafi, to yana kunshe da tahaddi, kamar ana maka ƙalubale ne, ana cewa in ka isa ka kawo. Lokacin da aka ce wa man ahsanu min Allah sibga, wane ne yafi Allah, akwai wanda ya isa, wane ne yafi Allah iya rini? Kaga a ciki akwai tahaddi. Kamar mutum ne ya ce laisa mislu zaidin bashar, laisa mislu zaidin bashar, kaga nan an kore laisa, ma'ana ba wani mutum kamar zaidu. Amma idan aka ce man mislu zaidin min albashar, wai wane ne kamar zaidu a cikin, waye kamar zaidu, waye kamar zaidu a cikin mutane? To wannan na biyun ya fi kai makura wajen nuna korewa, domin akwai tahaddi a ciki. Kamar ana cewa in akwai wani mai kama da zaidu to kawo shi magani. Kaga akwai tahaddi a ciki. In ma akwai wani mai kama da zaidu to kawo shi magani. To a lokacin da Allah ya ce wa man ahsanu min Allah sibgha, kamar yana cewa in akwai wani wanda ya fi Allah kyautata rini to a kawo shi magani. In akwai wani wanda ya fi Allah kyautata addini da tsara addini wanda yake ɗauke da maslahar bayi da dukkan abin da ake buƙata, to a kawo shi magani. Kamar akwai tahaddi a ciki. Don haka la ahada ahsanu min Allah sibgha, ba wani mutum da ya kai Allah iya rini. Da haka sibgar Allah, rinin Allah, sibga ce sabitatun la tazul, rini ne tabbatacce wanda baya gushewa. Ta iya samu na a samu wani ya yi rini, ya rina riga, ya tsuma ta ta tsumu, amma kafin ta tsufa sai a ga ta dan fara kokewa. To ba wanda ya fi Allah iya rini, dan rinin Allah tabbatacce ne. Domin shi imani idan ya cakudu da zuciya, ya rassa, ya yi jijiyoyi a cikin zuciya, to ba yanda za a yi wanda yake riƙe da wannan addinin ya yi ridda saboda ya yi fushi da addininsa. Ba yanda za a yi a samu wannan, domin shi addinin Allah yana kunshe da dukkanin wata maslaha, sannan kuma yana bayar da kariya daga dukkan wata mafsada. Ba a samun wani addini da yake kunshe da irin waɗannan abubuwa sai addinin da ya zo daga wajen Allah. Ba a iya samun addinin da yake ɗauke da duk wata maslaha ta rayuwar bayi, yake kuma bayar da kariya daga duk wata mafsada, in dai ba addinin da Allah ne ya tsara shi ba. Idan addini wani ne ya tsara shi ba Allah ba, to sai an samu tasgaro a ciki. Abinda ake gani maslaha zai iya zama ba maslaha ba ne ba. Abinda ake ganin cewa ba mafsada ba ne zai iya zama mafsada ga mutane. Da haka addinin Allah ne kaɗai yake zama maslaha, sawa'un wannan addini addini ne da manzon Allah ya zo da shi, ko kuma sauran addinai ne da suka wuce a baya. In dai addinan suna nan ba a share su ba, to addinai ne wanda suke ɗauke da maslaha. Saɓanin addini da Yahudu da Nasara, malamansu da ruhubanawansu da ahbar ɗinsu suke kirkira musu na addinai wanda suke na ƙarya. Wannan sibga ce ta ɗan adam, sibgatul bashariya ce, irin su demokuraɗiyya ɗin nan da ake tsarawa, a ce wato tsarin gudanar da rayuwa daga mutum zuwa dan mutum zuwa ga mutum. Duk zaka samu akwai mafasid da yawa a cikinta, akwai mafsadodi. Su kansu ‘ya'yanta ita demokuraɗiyya sun san da wannan mafsadodin da suke cikinta, dambarwa da mafsada iri-iri da suke ciki. Abubuwa da yawa da aka gina su ana ganin maslaha ne, sun bayyana a matsayin mafsada ne. Wannan shi yake nuna cewa ba tsarin Allah ba ne. Tsarin Allah shine wanda yake kunshe da maslaha ta dindindin. Don haka duk wani addini wanda yake dan adam ne ya tsara shi, ko duk wani tsari wanda dan adam ne ya tsara shi wanda ya saba wa tsarin Allah, to zaka samu akwai matsaloli da yawa ciki. Da haka rinin Allah, tsarin Allah shine addinin da yake mafi kyautatuwa, wanda yake zama maslaha ga rayuwar al'umma.
Yasa Tabari ya fitar da hadisi ƙarƙashin wannan ayar, yace haddasana Bashar qala haddasana Yazid qala haddasana Sa'id an Qatada, kace qawluhu sibghatallah. Daga Qatada ce faɗin Allah ta'ala sibghatallah. Qatada yace annal Yahuda tasbighu abna'aha Yahuda, Yahudawa suna rina 'ya'yansu, wato a tsuma su a yi musu wankan tsarki don su zamo Yahudawa. Su ma Nasara haka suna tsuma 'ya'yansu a sa su cikin wasu ruwa na musamman, a tsuma su a rina su domin su zamo cikakkun Nasara. Sai Qatada ya ce wa anna sibghatallahi al-islam, amma mu rinin Allah a tattare da mu shine musulunci. Fala sibghata ahsanu min al-islam wala athhar, ba wani rini da yafi kyau fiye da musulunci ko yafi musulunci tsarkakuwa. Su sai an yi maka wankan tsarki, mu kuma musulunci ne yake zama wankan tsarki da tahara a gare mu. Ibn Ashur ƙarƙashin wannan aya a cikin tafsirinsa shi ma yake cewa as-sibghatu huna ismun lil ma'i alladhi yaghsilu bihi al-yahudu aunan ala tauba li maghfirati zunubi. Yace sibga anan a wajen Yahudawa wasu ruwa ne wanda Yahudawa suke wanka da shi domin ya zama taimako a gare su idan za su yi gafara, idan za su tuba daga zunubinsu. Idan ba Yahuda ya yi laifi zai tuba, to sai ya je ya shiga cikin wasu ruwa a tsuma shi, a rina shi, wanda wannan ruwan wai shine zai tsarkake masa ruhinsa, ya tsarkake masa zunubinsa a lokacin da ya tuba. To asalin wannan ya samo asali daga wajensu kamar yadda Attaura ta farlanta musu. Shi Ibn Ashur yake faɗa wal aslu fiha indahum al-iqtisalu alladhi jaa farduhu fi at-taura ala al-kuhan, wato wanka ne wanda wajibcinsa ya zo musu a cikin Attaura, amma akan bokayensu. Idan boka yana son ya gabatar da wani baiko saboda kafara na zunubin da ya yi akan kurakuransa ko kuma kafarar iyalinsa, to sai ya zo sai a yi masa wanka da shi da iyalinsa. Ya ce wal iktisalu allazi yughsiluhu al-kuhanu aidan fi idil kaffara inda al-khataya ko anil khataya ko an khataya bani Isra'ila fi kulli amin. Sannan kuma Yahudawa a kowace shekara suna da wani idi da suke kiransa idul kaffara, idin kaffara daga zunubi. To sai a zo kowa sai ya shiga cikin waɗannan ruwa ɗin, dama an tanade su na musamman ne, sai kowa sai ya yi wanka. Wai an zo ranar idi ce ta kafara, ranar in kai wanka da wannan ruwan duk zunubin da ka ɗauka an yafe maka. To wannan ita ce sibga a wajen Yahudawa. Ya ce wa inda Nasara, a wajen Nasara kuwa as-sibghatu asluha at-tatahhur fi nahr al-Urdun. Yace kuma sibga a wajen Nasara shine mutum yayi asalinsa shine mutum yayi wanka a cikin wani kogi na kogin Jordan, mutum ya je kogin Jordan yayi wanka. Yace wa huwa iktisalun sannahu an-nabiyyu Yahya ibn Zakariya liman yatubu min az-zunub, wanda wanka ne annabin Allah Yahya dan gidan Zakariya shine ya sunnanta musu shi. Duk wanda ya tuba daga cikin su sai ya je yayi wanka a kogin Jordan. Yace wa kanu yusammuna zalika ma'uzit, suna kiran wannan wankan da suna ma'amuzit, suna kiransa da suna ma'amuzit. Yace wa hiya kalimatun fil lughati al-aramiya, kalma ce da aka samo ta daga lugal aramiya wanda ma'ananta at-tahara. Laraba da suka zo sai suka larabtar da kalmar suke kiranta ma'amudiyya. Turawa su kiranta baptem, batem kuke cewa ko menene? Turawa su ce batem, su kuma na Ingilishi su ce baptisma. Kowa da nashi suna, wato ka zo a tsuma ka a yi maka wanka. Ya ce Annabi Isa ɗan Maryam, wa kana Isa ibn Maryama hina ta'ammada bima'il ma'mudiyya anzala Allahu alaihi alwahyu bir risala. Lokacin da Annabi Musa ya zo, Annabi Isa ya zo, Annabi Yahaya ya umurce shi sai yayi wanka, yayi wannan wanka da wa'annan ruwa din a kogin Jordan. To sai Allah ya saukar wa Annabi Yahaya, Annabi Isa da wahayi. Da wahayi ya sauka a gare shi, wa da'al yahudu ila ma uhiya ma auha Allahu bihi ilaihi, sai ya kira Yahudawa da abin nan da Allah ya masa wahayinsa. Wa hadasa kufrul Yahudi bima ja'a bihi Isa, sai kafircin Yahudu ya bayyana game da abin da Annabi Isa ya zo da shi. Wa qad amana bihi Yahya, alhali shi Yahya kuma yayi imani da Annabi Isa. Da haka fa nasha'a shiqaq bayna al-yahudi wa bayna Yahya wa Isa. Daga sai saɓani ya shiga tsakanin Yahudu da kuma Annabi Yahya da Annabi Isa. Fa rafada al-yahudu ta'ammud, su Yahudawa sai suka daina wannan wankan, suka ce dan wankan ma da ka bamu kai Yahaya mun daina, sai suka daina wankan gaba ɗaya.
Wa kana Isa qad ammada al-hawariyin alladhina amanu bihi. Shi kuma Annabi Isa ya yi ma wa'annan hawariyawan da suka yi imani da shi, ya zo ya musu wannan wankan. Fataqarrara fi sunnati nasara ta'midu man dakhala fi dinin nasraniyya kabiran. Wannan sai zamo sunna a cikin addinin Nasara, dukkan wanda ya shiga addinin Nasaranci da girmansa, to sai a yi masa wanka da wa'annan ruwa din. Ya ce wa ammal maulud, amma shi wanda aka haife shi dai shi fa yata'ammadunahu fi yawmi sabi'ihi min wuladatihi. Amma wanda aka haife shi tun ranar satinsa, ranar batam, sai a yi mishi wannan wanka, shine batam ɗinsu. Ko kuma batam ɗinku shine ku yi mai ku yanka rago. Suna su shine a yi maka wanka tun kana ɗan mai tun kana ɗan wato ranar satinka, satin aihuwarka idan ya zagayo za a yi maka wannan wankan. Amma idan da girman ka ne ka abin nan ka bi addinin Nasaranci, to sai a yi maka wannan wankan. Da haka duk coci ta tanadi wannan ruwan. Kuma asalin ruwan suka ce lokacin da Annabi Isa aka yi masa wanka, to an tare wannan ruwan da Isa ya wanka. To har yanzu wannan ruwan shine ake ƙara ruwa. Wannan ruwa har yanzu bai ƙare ba. Duk inda ka zo sai a ƙara ruwa, a yi ta ƙara ruwa, har yanzu wannan ruwan suna da shi tun sauran ruwan da Annabi Isa ya wanka da shi ne. Da haka kai ma an ka zo sai a yi maka wanka da wannan, shikenan ka zama mai ka zama banasare. Shi yasa lokacin da wani mashayi ya sha giya ya yi makil, sai ta nuna masa cewa ka yau shi so ya bi ta gaban coci, ya ji ana suna ta waƙe-waƙensu, sai abin ya burge shi, sai giya ta nuna masa ya je shi ma kawai ya karɓi addinin Kiristanci. Da haka yana shiga aka ce malam ya dai? Ce na zo ne kawai in shiga addinin ku na Kiristanci. Da gaske kake? Yace da gaske nake. Aka ce to shi kenan yanzu za a yi maka wankan tsarki. To sai aka ɗauko wa'annan ruwan aka zaunar da shi za a yi mashi wanka. To kafin a yi masa wanka ɗin suna yin talƙini, tunda kai ma in mutum ya zo zai musulunta ai kuna laƙana masa kalmar shahada ko? To su ma suna talƙini. Sai aka ce to ka yadda Allah Ubangiji ne? Ya ce na yadda. Yana zaune kafin a soma wankan sai ya gama talƙini sannan a yi masa wanka. To aka ce ka yadda Annabi Isa ɗan Allah ne? Ya ce mm. Ka yadda Allah Ubangiji ne? Ya ce na yadda. To ka yadda Annabi Isa ɗan Allah ne? Ya ce mm. Aka ce a ba mu gane ba. Ya ce kai ku tsaya, ban san sakarci. Sai ka ce wanda bai karanta lam yalid wa lam yalada ba. Sai ka ce wanda bai karanta lam yalid wa lam yalada. Ni da na karanta lam yalid wa lam yalada yadda Annabi Isa ɗan Allah ne. Sai aka fasa wanka yayo waje. To wannan ruwa har yanzu suna nan da shi, in za ka shiga sai a yi maka wannan wankan sannan ka zama cikakken Kirista. To mu sai Allah yake nuna mana in su wannan wankan shine yake tsarkake ka, mu kuma menene rinin mu? Shine musulunci. Yawwa, sibghatallah, rinin Allah shine rinin mu. Wa man ahsanu minallahi sibgha. Da haka wannan tarkibi da Allah ya ce wa man ahsanu minallahi sibgha yana nuni zuwa ga cewa shi wannan wada'in da ya zo yana nuna cewa ba wani addinin da ya fi addinin Allah. Amma ana iya samun wani ihtimali cewa shin akwai wani addinin da zai yi daidai da addinin Allah? Wannan wada'in bai kore haka ba, bai kore samun wani addinin da zai yi daidai da addinin Allah ba, amma ya kore samun addinin da ya fi kyau fiye da addinin Allah. Amma duk da haka irin wannan usulubin idan ya zo a cikin Alkur'ani, idan aka ce wa man ahsanu kaza, wa man azlamu kaza, wa man kaza, yana fa'idantar da babu wanda ya fi shi. Sannan kuma da yake wannan muƙami ne na muƙamin yabo, kuma har wa yau yana nuna babu wanda ya daidai da shi. Tunda muna muƙami ne na yabo, ana son a yabi musulunci ne. Da haka sai aka nuna babu addinin da ya fi wato musulunci kyautatuwa. Don haka kuma ba a samun wani addinin da ya daidai da shi. Da haka babu wani addinin da ya yi daidai da addinin Allah, domin fifikon addinin Allah a fili yake wajen aƙida da kyawawan ɗabi'u da halaye, da kyautata mu'amala, da kyautata siyasa, da kyautata maslahohi na zamantakewa. Wannan abu ne wanda duk hankali ya yarda da wannan. Idan ka kalli musulunci, hatta su Kiristocin su yarda da wannan. Kirista zai je tsara lacca, zai karantar da 'yan uwansa Kiristoci, ya ce idan kuna son gaskiya, in dai gaskiya kuke son a faɗa, to kun san cewa tsarin da Annabi Muhammad ya zo da shi shine kaɗai tsarin da in an yi aiki da shi duniya za ta zauna lafiya. Su da kansu za su gaji suna faɗar haka, wa shahida shahidu min ahliha. Da kansu zaka ga mutum Kirista ne amma ya gaya wa mutanensa haka. Wanda wannan ya tabbata in kana karanta jaridu zaka samu da yawa daga cikin fastoci da suka yi bincike kafirai ne, amma kuma ka ji suna faɗar irin wannan. Da haka babu wani tsari wanda ya fi tsarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na addini. Hankali ya yarda da haka. To wannan yana nuna cewa ashe hankali Yana fahimtar addini a hankalce, ana gane addinin kirki, domin shi hankali an ɗabi'antar da shi akan san abin da ya fi kyau. Tunda ko an ce babu addinin da ya fi musulunci kyau, kenan a hankalce za ka fahimci a ce addinin musulunci shine addinin da ya fi dacewa abi, tunda Allah ya riga ya nuna cewa ba wanda ya fi shi kyau, kuma hankali an ɗabi'antar da shi akan san abin da yake mafi kyau. Ashe duk hankali in dai mai lafiya ne, to ya kamata ya karɓi addinin musulunci hannu biyu. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa man ahsanu min Allah sibgha, ya ce wa nahnu lahu abidun, kuma mu a gare shi masu bauta ne, masu ibada ne. Damiri na nahnu yana komawa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Sannan kuma an gabatar da ma'amul ɗinsa, aka ce lahu abidun, saboda fa'idodi guda biyu. Akwai fa'ida lafaziyya, wanda shine lura da ƙarshen ayoyi. Sannan akwai fa'ida ma'anawiyya, shine alhasr, dan a nuna takaita bautar ga Allah shi kadai. Wa nahnu lahu abidun, ba a ce wa nahnu abiduna lahu ba, wa nahnu lahu abidun, mu ga Allah kadai muke bauta. Sai zama kamar faɗin Allah ta'ala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya Allah kai kadai muke bauta kuma kai kadai muke neman taimakonka. Da Allah ya ce abiduna, wa nahnu lahu abidun, kalmar al'ibada shine at-tazallulu lillahi azza wa jalla, kaskantar da kai ga Allah shine ibada, kaskantar da kai ga Allah, amma bi fi'li awamirihi muhabbatan lahu, ta hanyar aikata umarnin Allah saboda nuna ƙauna da soyayya gare shi, wajtinabi nawahihi ta'ziman lahu, da kuma nisantar hanin Allah dan girmamawa a gare shi. Tare da bawa ya riƙa ji a jikinsa, ya riƙa jin matsayinsa, ka riƙa jin matsayinka a jikinka, ka riƙa jin matsayinka cewa kai bawan Allah ne. Kana ibadar kuma a zuciya kana jin cewa kai bawa ne ga Allah. To shine ma'anar al'ibada, wa nahnu lahu abidun. Sai zama ma'anar ayar kamar ana cewa ga ya musu ya manzon Allah, innana nahnu ma'ashirul muslimina, mu taron musulmi, na abudullaha wahdahu, za mu bauta wa Allah ne shi kadai, wa sibghatuhu hiya sibghatuna, rinin Allah shine rinin mu, addinin Allah shine abin bin mu, wala na'budu ghayrahu, ba za mu bauta ma wani in ba Allah ba. Fala nattakhiz al ahbara war ruhbana arbaban, ba za mu riki malaman kiristoci da na Yahudawa a matsayin ababen bauta ba. Yaziduna fi dinina wa yanqusuna, su riƙa ƙara mana wani abu a addinin mu, suna rage mana abin da suka ga dama. Wa yuhilluna wa yuharrimun, su halatta mana abin da suka ga dama, su haramta mana abin da suka ga dama, su goge mana rini na tauhidi, su maye mana gurbin sa da rini na shirka. To ba za mu bi wannan addini nasu ba. A'a, nahnu lahu abidun, mu ga Allah kadai muke bauta, rininsa kuma shine rinin mu, addininsa shine abin bin mu. Kamar ana umurtar mu ne cewa mu gaya musu haka. Ya Allah ka tabbatar da mu akan wannan rini naka. Kuma a nan ya kamata mu tsaya saboda lokaci. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya gafarta mana. Kuma daga yau tafsiri za mu dawo da shi ƙarfe 8 daidai insha Allah, ƙarfe 8 daidai, ƙarfe 8 daidai da izinin Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.